Kulla alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Ƙungiyoyin ƙwadago sun fara gudanar da zanga-zanga a faɗin Najeriya. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Ƙungiyoyin ƙwadago na zanga-zanga a Najeriya don nuna adawa da ƙarin tsadar rayuwa da kuma ƙarawa hawar farashin man fetur wanda cire tallafin man fetur ɗin ya haddasa. Wannan na zuwa ne bayan taro ya tashi an yi kikikaka tsakanin ƙungiyoyin ƙwadago da gwamnati. A wasu sassa na Najeriya an ga masu zanga-zangar tsamo-tsamo cikin dukan ruwan sama bayan tsauraran matakai da jami'an tsaro suka ɗauka, inda suke gudanar da zanga-zangar tare da rera taken goyon baya da ɗaga alluna da ƙyallaye da rubuce-rubuce. A bar talaka ya shaƙi iskar 'yanci a wani ƙyalle da aka yi rubuce-rubuce a cibiyar kasuwanci da ke Kano. Wakilin BBC a Kano ya ce ɗaruruwan membobin ƙungiyar ƙwadago ne suka fita zanga-zangar, ciki har da mata da suke nuna goyon bayan su akan zanga-zangar. Wakilan ƙungiyar da membobinta sun taru a wani fitaccen dandali da ke Abuja mai suna Unity Fountain da ke babban birnin ƙasar, ɗauke da tutoci da alluna masu rubuce-rubuce iri daban-daban. A ranar Litinin ne Shugaba Bola Tinubu ya gabatar da jawabi ga al'ummar Najeriya. A ciki ne ya jajanta wa 'yan ƙasa game da halin matsi da takura da janye tallafin man fetur ya jefa su. Amma ya ce babu wani zaɓi da gwamnatin take da shi da ya fi hakan. Sannan shugaban ya sanar da wasu shirye-shiryen rage raɗaɗi da gwamnati za ta bullo da su. Sai dai ƙungiyar ƙwadago ta ce babu wani shirye-shirye da gwamnati za ta wajen rage wa al'umma matsin rayuwa. Wakilin BBC a Kano ya ce kasuwanni da ma'aikatan gwamnati sun kasance a rufe. An jibge jami'an tsaro a birnin Kano domin sanya idanu kan yadda zanga-zangar ke gudana. Mutane da dama sun zauna a gida maimakon fita su gaba da harkokinsu a birnin Kano da safe. Wasu titunan jihar sun kasance babu yawan zirga-zirga a birnin, wanda ko a jiya wasu daga cikin mutanen Kano, ciki har da ɗalibai, sun yi zanga-zanga saboda takurar rayuwa da halin matsi da ake fama da shi a ƙasar. Rahotanni daga jihar Kaduna na cewa an jibge jami'an tsaro a daidai lokacin da ƙungiyar ƙwadago suke gudanar da zanga-zanga. Haka ma a birnin Abuja da Legas an tsaurara tsaro. Yayin da rahotanni ke cewa wasu masu zanga-zanga 'yan ƙungiyar ƙwadago sun rufe wani sashi na babban titin Ahmadu Bello Etiosa. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.